Shekara kwana ce, kowane abu da yake da farko yana da ƙarshe. Kwanci tashi babu wuya, gashi mun ga ƙarshen shekarar 2021. Kamar yadda kowa ya sani, hanya na tattare da gargada da ramuka, musamman ma a ce tana da tsaho kamar shekara guda. Kun ga kuwa babu batun ta kasance a miƙe. Kwatankwacin yadda shekarar 2021 ta zama wacce ke cike da faɗi tashi tare da tarin ƙalubale a duniya baki ɗaya, wanda duniyar kanta ta jima bata gani ba. A hannu guda an kuma samu sauye-sauye da za su ɗauki dogon lokaci ana tunawa da su. Rikice-rikice, annoba, sauyin yanayi, ta'addanci, kwararar 'yan gudun hijira da 'yanci rani na daga cikin manyan masifu da aka gani a 2021. Sunana Husaina Amba Indabawa da zan jagorance ku wajen bitar wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekarar da muka yi bankwana da ita. Farawa da watan Janairu na 2021, shekarar ta shigo ne a ranar Juma'a da bukukuwan al'ada kamar yadda aka saba yi, tare da fatan samun nasarori a cikin wannan shekara da kuma bibiyar inda aka baro da inda aka dosa. Cikin watan ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauya manyan shugabannin ɓangarorin tsaron ƙasar nan na soji a wani fata da ake da shi na daƙile aniyar 'yan bindiga da 'yan ta'addan ISWAP da Boko Haram da ma waɗanda suka addabi mutane suka hana zaman lafiya ya ɗore a nan Najeriya. Duba da yadda ta'addancin ke daɗa faɗaɗa, kwanaki 6 da shiga sabuwar shekarar ta 2021 a wancan lokacin, a karan farko Amurkawa suka zaɓi Kamala Harris, wacce ta zama mataimakiyar shugaba Joe Biden da tushenta ke zama 'yar Asiya ce, mace ta farko a tarihin Amurka da ta riƙe wannan mukami. Kwanaki 2 da faruwar hakan, magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Donald Trump suka mamaye majalisar dokokin Amurka sakamakon adawa da zaɓen da ya kawo ƙarshen mulkinsa a 2020. A watan Fabrairun shekarar ta 2021, sojoji sun hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya a Myanmar, wato gwamnatin Aung San Suu Kyi. Ƙasar da ke yankin Asiya ta sha fama da juye-juyen mulki, kamar dai yadda takwarorinta a nan nahiyar Afirka Mali, Chadi, Nijar, Gini da ma Sudan suka fama da juyin mulki. A dai watan na Fabrairu, guguwar kwashe yara a makarantu ta taso da 'yan bindiga suke yi a nan Najeriya ta hanyar farwa ɗalibai a makarantu, musamman ma na farko da aka samu Kagara da ke jihar Neja. Kwanaki 9 da faruwar hakan aka kwashe ɗalibai har guda 317 a jihar Zamfara, sai na Kaduna da jihar Kebbi. Hakan na faruwa ne domin karɓar kuɗin fansa ta hanyar satar ɗaliban waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A watan Maris na 2021, Papa Roma Francis ya yi wata ganawa a karon farko da Ayatollah Ali al-Sistani a Najaf da ke ƙasar Iraki, ganawar da ita ce irinta ta farko cikin tsawon lokaci tsakanin jagoran na musulunci na Iran da kuma Papa Roma Francis. A dai wannan watan ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amshi tasa allurar rigakafin annobar corona samfurin Oxford AstraZeneca da ya buƙaci ɗaukacin 'yan Najeriya da su karɓi nasu rigakafin. A wannan watan na Maris ne Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce Najeriya na daga cikin ƙasashen da ke koma baya wajen karɓar allurar rigakafin, domin daga cikin mutane 100, mutane 2 ne kawai ke karɓar allurar. A watan Afrilun shekarar da muka yi bankwana da ita kuwa, a nan ne aka samu hallaka shugaban ƙasar Chadi Idris Deby a wani artabu da suka yi da 'yan tawaye bayan shafa shekaru 30 yana jagorantar ƙasar. A watan ne Ngozi Okonjo-Iweala, 'yar Najeriya, ta kama aiki a matsayinta na shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya. A wannan watan ne kotu a Minneapolis ta ƙasar Amurka ta samu tsohon jami'in ɗan sandan nan Derek Chauvin da laifin hallaka George Floyd a farkon shekarar. A watan Mayu rikici ya sake ɓallewa tsakanin Falasɗinawa da Yahudun Isra'ila da ya kai ga yin ruwan bama-bamai a zirin Gaza.
A wannan watan ne kuma Najeriya ta faɗa zaman makoki na babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Lieutenant Janar Ibrahim Attahiru, bayan wani haɗarin jirgi da ya ritsa da su a kusa da Kaduna tare da wasu jami'an rundunar. Daga cikin jami'an sojin da abin ya ritsa da su akwai Brigadier Janar MI Abdulkadir da Brigadier Janar Olayinka da Brigadier Janar Kuliya da Mejo LA Hayyat da Mejo Hamza da kuma Sajan Umar, sai kuma waɗanda suke tuka jirgin da suka haɗa da Fly Lieutenant T.O. Asaniyi da Fly Lieutenant AA Olufade da kuma Sajan Adeshina da kuma ACM Ayedepo. Dukkansu sun rasu sakamakon wannan mummunan haɗari da shugaban ƙasa ya kwatanta shi da cewa abu ne da ba za a manta da shi ba. A watan Yunin 2021, watan ya fara ne da wata dambarwa tsakanin gwamnatin tarayyar ƙasar nan da kuma kamfanin Twitter, inda suka shafe wani rubutu a shafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda hannu guda gwamnati ta mai da martani na haramta shafin na Twitter baki ɗaya, da hakan ya tilasta wa 'yan Najeriya juyawa zuwa wasu hanyoyi na sadarwa. A watan ne 'yan bindiga suka hallaka sama da mutane 53 cikin kwanaki 2 a jihar Zamfara. Kazalika a watan Yunin ne aka sake naɗa Amina Muhammad, 'yar Najeriya, a matsayin mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da za ta shafa shekaru 5 a kan wannan mukami. A wannan watan ne dai wani dogon gini mai hawa 12 ya ruguzo a Florida ta Amurka da ya hallaka mutane aƙalla 98. A watan Yulin 2021, masoya ƙwallon ƙafa a duniya, musamman ma a nahiyar Turai, suka haɗu da tsaiko bisa barazana annobar corona ga gasar cin kofin ƙasashen nahiyar ta Turai da aka raba zuwa ƙasashe 11, wanda Italiya ta yi nasara bayan ta doke ƙasar Ingila a bugun penalty. A wannan watan ne aka yi wasan Olympic na duniya da aka ɗage shi a shekarar da ta gabata a birnin Tokyo. A watan Agusta aka kammala wannan wasanni na Olympic da ƙasar Amurka ta zamo zakara, yayin da ƙasar China ta biye mata baya. A watan Satumba abin da ya fi ɗaukar hankali shine juyin mulkin da sojoji suka yi wa Alpha Conde a ƙasar Gini. A watan ne harin jiragen sama ya hallaka mutane aƙalla 60 a kasuwar ƙauyen Kwatar Daɓan Masara da ke jihar Borno. A wannan watan ne hukumomi a jihar Texas ta Amurka suka amince da ƙudurin nan na Harvard da ya haramta zub da ciki matsawar cikin ya kai makonni 6. Kazalika a lokacin ne Hukumar Lafiya ta Duniya a karon farko ta amince da maganin cutar malaria. A nan Najeriya kuma aka samu rubsawar gini da ya hallaka mutane 42 a Ikoyin jihar Legas. Lamarin ya ci gaba da faruwa har zuwa Nuwamba, inda wani abu da ya faru ya fi ɗaukan hankali shine wani ɗalibi da ya rasu sakamakon raunukan da ya samu yayin rikici da abokinsa a kwalejin Dowen da ke Legas. Wannan batu shi ma ya mamaye kafafen yaɗa labarai. Yayin da a watan Disamba wata guguwa mai ƙarfin gaske ta afka wa kudanci da tsakiyar Amurka har ta hallaka mutane 91. Yanzu kuma za mu waiwayo kan wasu abubuwa da dama na alhini da ban mamaki da kuma waɗanda ake sa ran za su kai ga ci gaba da aka samu a arewacin Najeriya, musamman ma da nan Kano, a shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2021. A shekarar ne a ranar 15 ga watan Yuli, Kano ta yi babban bako, shugaban ƙasa Buhari, wanda ya ƙaddamar da fara aikin ginin layin dogo daga nan Kano zuwa Kaduna a garin Zawaciki da ke kusa da birnin Kano. Za a shafa tsawon watanni 18 wajen gina wannan layin dogon da ake sa ran kammala shi kafin cikar wa'adin gwamnatin. Ana sa ran sabon layin dogon zai haɗe da jihar Kaduna zuwa Abuja, wanda ya taso daga Abuja da kuma wanda ya taso daga Abuja zuwa Legas. Tarihin shekarar 2021 a nan Kano ba zai manta da wata Asabar ba, 10 ga watan Yuli, a inda a ranar ne aka gudanar da muƙabala tsakanin Abdul-Jabbar Kabara da wasu malamai a nan jihar ta Kano domin titsiye malamin kan abin da yake da'awa a kai.
Kanawa ba za su manta da ranar 23 ga watan Mayun shekarar 2021 ba, inda a ranar ne mutane akalla 70 suka ƙone ƙurmus sakamakon wata gobara da ta tashi a gidan mai na Al-Ihsan da ke Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni. Cikin wata tattaunawa da manema labarai, kwamishinan ayyuka na jihar Kano a wancan lokaci, Idris Garba Unguwar Rimi, ya ce lamarin laifin mahukuntan gidan man ne. A wannan shekara da ta ƙare, jihar Kano ta sake karɓar bakuncin shugaba Buhari, inda ya dawo jihar domin ɗaurin auren ɗansa Yusuf Buhari da kuma Zara Nasir Ado Bayero a garin Bichi bisa sadaki naira 500,000. Alhaji Aminu Ɗantata shine waliyin amarya, yayin da Malam Mamman Daura ke zama waliyin angon. Ministan sadarwa Ali Isa Pantami da Sheikh Dr. Karibullah Nasir Kabara su ne suka ɗaura auren da ya gudana a masarautar Bichi. Masarautar Kano ba za ta manta da ranar 3 ga watan Yuli ba, inda gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar ko ya miƙa sandan iko ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bayan shekara guda a kan gadon sarauta. Bikin bayar da sandar da aka yi a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata ya samu halartar sarakuna da shugabannin al'umma a kowane mataki, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da gwamnoni da dama da manyan 'yan siyasa na daga cikin waɗanda suka halarci bikin. Al'umman masarautar Gaya ba za su manta da 22 ga watan Satumba ba sakamakon rasuwar mai martaba sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abdulkadir. Kazalika a ranar 7 ga watan Nuwamba, mutanen Kano sun yi alhini sakamakon rasuwar Alhaji Sani Gote, ɗan uwa shaƙiƙi ga mai kuɗin Afirka Alhaji Aliko Dangote. A ranar 3 ga watan Disamba shekarar da muka yi bankwana da ita, Allah ya karɓi ran sarkin ban Kano Alhaji Muktar Adnan. Marigayin ya rasu yana da shekaru 95 a duniya. A wannan shekara da muka yi bankwana da ita ne, amma 29 ga watan Mayu, al'umma da dama sun shiga farin ciki sakamakon yadda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya naɗa Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi sarautar sarkin dawaki babba ɗan majalisar sarki hakimin ƙaramar hukumar Nasarawa. Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi shine tsohon sarkin dawaki mai tuta kuma hakimin Gabasawa da ya dawo sarauta bayan ya shafa shekaru 17. A dai shekarar da muke ban kwana da itan ne, iyayen wani jariri a nan Kano ba za su manta da ranar 10 ga watan Satumba ba sakamakon rahoton yadda ake zargin wata da sace yaro a asibitin Nasarawa da ke jihar Kano mai suna Maryam 'yar shekaru 21, wacce ta ce mijinta ne ya sa ta ta sato jaririn domin bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba. Bayan yaɗa rahoton a nan tashar Rahama Rediyo tare da bincike mai zurfi daga rundunar 'yan sandan Kano, an samu damar kuɓutar da wannan yaro. 1 ga watan Disamba ta kasance ranar alhini ga Kano, yadda akalla mutane da suka hada da yara da mata 42 suka rasu a wani hadarin jirgin kwale-kwale da ya kife da su a garin Badau da ke yankin karamar hukumar Bagwai. Kafin mu yi bankwana da ku cikin wannan shiri, bari mu waiwayi wani batu mai matuƙar muhimmanci, wato tarin nasarori da gungun kamfanonin yaɗa labarai na Rahama suka samu a wannan shekarar da muka yi bankwana da ita. A shekarar ce ta 2021 aka samar da tashar Rahama Rediyo mai mita 104.1 zangon FM tare da fara yada shirye-shiryenta a birnin Abuja a ranar 18 ga watan Maris. Yanzu haka dai ta zamo ta farko da tafi yawan masu sauraro a birnin Abuja da jihohin da ke kewaye da birnin na Abuja. Kazalika shirin Karkaɗa Kunnuwa ya taka matuƙar rawa a hanyoyi da dama wajen taimakawa al'umma. Mun karɓi lambobin yabo babu adadi daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaiku da rukunin al'umma masu yi mana fatan alheri, wanda kai tsaye wasu lambobin yabon na zuwa ne ga gungun tashoshin Rahama Rediyo da Talabijin, yayin da wasu kan tafi kai tsaye ga jagorar tashoshin Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar.
Kwanaki 365 da aka kwashe a 2021, al'umma kan gujewa waiwaye domin fatan samun nasara a wannan shekara ta 2021. Fatanmu shine samun shekarar da za a jima ana tunawa da ita wajen zaman lafiya, karuwar arziki da samun damuna mai albarka da kuma ƙarfafa gwiwa akan al'amuran alheri da za su je kai tsaye ga talakawa waɗanda suka tsinci kansu cikin halin ni'yasu a shekarar da muka yi bankwana da ita. Kafin mu tafi, muna amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyyarmu ga ɗaukacin 'yan uwa musulmi da suka rasa 'yan uwansu, wasu iyayensu, wasu yayyansu, wasu matansu, wasu ma suka rasa aminansu. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Sai na Amba Indabawa ke muku fatan an shigo sabuwar shekara cikin nasara.